Mai haƙura ya sha wannan azabar lahira ya shige aljanna hankali a kwance. Allah ka ba mu aljanna ka. Asal ce subhanallah, yace la tastati'uhu, ba za ka iya ba. Ba za ka iya karɓar azabar Ubangiji ba. Ta duniya ma ya aka kare. Azabar duniya an samu mutumin da ya je ya kashe kansa saboda azabar da yake ciki. Wani hauka ma yake, wani ya shirka ma, wani ya bar musulunci ma saboda azabar da yake. Ya roƙa, ya roƙa, Allah ya bashi. An yi maganin, an yi maganin, har ma ya zauci yana maganganu na sumbatu. Ya zagi wanda suke wajen gaba kiɗa, ya kunduma a shari'a ɗaga sama, wal iyaz billah. To balantana ko ta lahira. Yace la tastati'uhu, ba za ka iya ba, au la tastati'u ko jam'i bi wawul jama'a. Duk mu na duniya ba mu iya ɗaukan wannan azaba ba. Allah ka mana afuwa. An sallam saboda shine wato sarkin masu hikima, shine al-musharri al-afdal, mai kafa shari'a na falala. Bacin yayi hani ya ce abin ba zai yi ba, sai ce ala adatu at-tanbih, ya ja hankalinsa. Ala qulta, shin ba za ka ce ba? Ya kautar da tunaninsa akan wannan zuwa ga wani abu mafi kyau, mafi alkhairi. Yace shin ba za ka ce wannan addu'a ba? Allahumma atina fid dunya hasana. Ya Allah ka ba mu mai kyau a duniya. Mai kyau a duniya a komai. Wannan lafazin addu'a mun karanta shi wancan satin da shi. Duk inda ka san mai kyau a duniya Allah ya baka. Saboda akwai wani mai kyan a duniyan masifa ne. Wani daɗin in yawa masifa ne. Wani daɗin in yawa baka gane ma a cikin daɗi kake. Ina na tabba misali da mutumin da yake shi kullun sabon kaya yake sawa. Akwai mutumin da kullun a duniya na garin Allah ya sabo zai sa. Ya sa 'yan ciki da fan ɗinsa da soci sabuwa, safa sabuwa, takalmi sabo, 'yan sama sababbi. Kun kullun abincin da ya ci yau, gobe ba shi zai ci ba. Idan an jima ba shi za a ci ba, ba a maimaitawa sai an daɗe. Ya riga ya saba. Sai aka zo babbar sallah ko karamar sallah, to wani ɗinki zai yi? Kullun cikin ɗinki yake. Wani tuwon dawa da mai taushe zai ci, dama ya saba ci ko da yaushe. Ba mahaifi alhaji ya kukuta shi an samo naman da za a so ɗan tantakwa shi ne ɗan menene da gurin gurtsi a miyar taushen nan. Shi ko kullun ci yake. Ko me buƙata za a kawo masa. Kaga wannan ga ni'imar amma bai santa ba. To amma Allahumma atina fid dunya hasana. Allah zai ba mu hasana, ba dabara ta ba, ba wayona ba, ba ilimi na ba, ba ƙarfi na ba, Allah ne zai ba mu. Allah ka ba mu. Wa fil akhirati hasana. Kuma ranar gobe kiyama ka ba mu hasana. Me tace hasana a ranar gobe kiyama? Ita ce aljanna. Hisaban yasiran, a mana hisabi mai sauƙi. Mu shiga aljanna kan sira yadda ka san walƙiya fiu mu wuce ma. Inda wasu idan su zai makance ba sa gani. Duhu ya kama su. Masu rahamar a ciki suna Allah zai dan kunna musu haske akan babban dan yatsa, in ya kunnu su ga hanya. Mutuni mun shiga. Kuma wahalar da ake fama da ita na kishirwa, tuni mun je mun sha tafkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu. Sai muna gaba gaba na shiga aljanna. Sannan mu sha ruwan alkausara ta da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan babu firgici, babu tsoro, mu shiga aljanna. Allah ya ba mu, ya ba mu, sannan Allah ya ba mu da mu je mu gan shi. Ganin Allah ƙarin arziki, ƙarin alkhairi da ni'ima a cikin aljanna. Allah ka ba mu irin wannan. Yace wa qina azaban nar. Ka kiyashe mu azabar wuta. Duk da cewa fil akhirati hasana, in ka samu wannan yadman min zalika wa yasalzam minhu adamu azaban nar. Idan ka samu husna, kyawu a ranar gobe kiyama, to lalle fa ba ka samu azaba ba. Idan aka ɗauke maka azaba, lalle insha Allah za ka samu aljanna. Allah ka ba mu ita. To amma an tabbatar ne dan kai da kake wannan addu'a hankalinka ya kwanta. Ga husna ranar gobe kiyama, kuma aljanna taka ce, kuma azaba babu ita. Allah ka wutar mun da ita. Duk da cewa wasu malamai sun magana akan fi dunya hasana, suka ce ita ce almar'atu salihah aljamila, mace kyakkyawa salaha. Na rasa misa mutane suke son abu mace kyakkyawa, Allah shi da su. To amma suka ce da husn ake so. Me alhusn? Kyau, jamal. Mace kyakkyawa salaha, in ka umarce ta ta yi, kan ka hango ta hango ma. Duk abin da idan ka zai gani ya magana ba ta yi, kuma ba ta bari ka gani ba. Duk abin da hancinka zai ji wari Ya magana ba ta bari ka ji ba. Makwancin ka fes, abincin ka fes, duk abin da kake buƙata a gidan nan akwai. Ta kula maka da 'ya'yanka, ba ta sakin 'ya'yanka ta bakin titi, wani ga majina, wani ga kaza, akwai alalata maka tarbiyyar su. Sannan gidanka masha Allah daidai wa daida, in ka yi tsalle ba ka taɓa rufin ba. Suka ce duk gidan da za ka yi tsalle ka taɓa rufin gidan ba gida ba ne. Duk gidan da za ka miƙe hannunka ka ji ka taɓo shi, wannan ƙuntataccen gida kenan. Duk gidan da za ka zauna a ɗakinka ka miƙe ƙafa ka kwanta ka ji ka taɓa bango da bango, Allah kiyaye, ka san an ƙure ka kenan. Ko gidan da yake transparent, na waje na kallo, yana kallo, yana kallo. In za ku yi magana da matarka sai kun yi asirce saboda mutane suna ji. Wannan ba gida ba ne. Ko mutum zai shiga man ɗaki sai ya rufe da zani ko da wani abu, in ba haka ba wanda ya zo cewa ya gan shi, wannan bala'i. Ko mutum na gidan haya, gidan haya babu husn a ciki, ɗakuna 10, ban ɗaki ɗaya, kaga mai gida ya yi bala'i da matar wani. Allah ka raba mu da wannan musiba. Su da suke cikin irin wannan gida Allah ka fitar da su. In Allah ka ba su abin da za su samu su mallaki gidansu nasu na halali. Daga cikin alhusn fi dunya suka ce almarkabu salih, abin hawa nagari. Ba irin bespan nan ba, kullun zaka buga shi sai ka karkata shi, wai ya shaki me yake shaka ne an karkato da shi hagu, mai ya hau, sannan ka buga wani, ka ta buga, ka ta buga har sai ka gaji. Ko kullun a ganka malam ka zauna a bakin titi ka ɗauko wannan abin ya sunansa kana kankare shi, masifa kenan, falogi. Ko kana ɗaukan babur nan ko keken nan kaga ya saci, sai ka nemi mai mechanizer. Bala in mota ce, da lokacin da ake fama da abin nan hamma hamma ce ko mece ce, carburetor ne ko menene, irin motar daɗin nan, a ta wasa da hankalin mutane. Kullum wajen makaniki, kullum fargaba, kullum ba kwanci hankali. In kuma jaki ne dinga tutsu, ko sai zo tsakiyar hanya sai ya tsaya, irin jakin mutanen da kai dukan kai dukan ya tsaya ƙememe. Ko kuma ya kasance sai ya daka takalmi, kullum ka sa takalmi sati ɗaya sati biyu ya cinye saboda yawan tafiya. Babu husn. To Allah ya baka abin hawa na gari wanda sai ka manta ana gyara, ka manta akwai wani makaniki, ka manta akwai wani mechanizer. Sannan ka san akwai abin hawan da shock absorber sa sai su dinga kamar za su cilla ka sama. Don shock absorber yi irin abin nan na mota wanda rashin tsari. To mallam mutum ya samu abin hawa na kirki, in ma doki ne, in ma alfadari, in ma babur, in ma keke, in ma mota, babu matsala. Dan suka ce na huɗu shine ka samu makwabci salihi. Makwabci zai kula da gidanka ba kwaɗayin gidanka yake ba, zai kula da mutuncin gidanka ba leƙan maka gida yake ba, zai wa 'ya'yanka tarbiyya yadda ke wa 'ya'yansa, in ya dake su ya daki naka, in ya kora nasa ya kora naka, duk wani sharri da bala'i in ya taho maka zai kare maka. Madalla da wannan makwabci. A makwabcin da zai zo ba inda zai huta sai a taga, tagar na kuma nake kallo tsakiyar gidanka, ina kallon iyalanka, ko ina nan a ƙofar gida ina kallon da me kaje da me ka dawo. Ko in yi tara shara ya zuba maka, in ya fito da kwata ya zuba maka. Wannan ba makwabci ba ne. Ko duk sirrinka yana waje yana maka dariya, wannan ba makwabci ba ne. Amma mutum ya samu makwabci salihi mai kulawa da kai, baya maka shishigi. Suka ce wani balarabe ne magana akan yadda mutane suke, ya ce akwai aboki, akwai rabin aboki. Sai sarki ya zo kasuwa yana tafiya, sai ji wani ɗan kasuwa yana cewa ya Allah ka ba mu aboki, ka raba mu da sharrin rabin aboki. Sai sarkin ne yake ce me kake nufi, wane ne aboki, wane ne rabin aboki? Yace ba zan iya maka bayani ba, amma zan nuna maka shi aikace. Yace sarki ka sanar, ka sa ayi kwalala cewa ran kaza za a kashe ni, na yi babban zunubi, na yi babban laifi wa sarki, lallai kisa za a yi. Shikenan ranar ta zo, aka kamo attajiran nan, aka ɗaure hannunsa, aka kwantar da kansa inda za a sare kansa. Sai wani mutum ya keto jama'a ya shigo, ya ce sarki a masa rahama, laifin nan ba shi ba, ni ne laifin nan, a yafe masa, nawa ne zan biya?
Aka ce a ba ka iya biya ba. Zan ba da rabin dukiyata, rabin dukiyata. Sarki ya ce a ba ka iya ba. Abin ya fi ƙarfin haka. Sai mutumin da ya kalli attajirin, to ka gani dai, amma na kamanta ko ai na ɗan yi wani abu na cece ka. Ya ce i kayi ita fek. Can an zo za a sare kan nan, sai ya keto a guje, ya ce mutumin nan ba shi laifi, ni ne laifi, a kwance shi a sa ni. Ya ce ni a kashe ni a maimakonsa. Sai attajirin ya kalli sarki ya ce to ka gani, shi wannan rabin dukiyarsa ya bani, shi ne rabin aboki, ba zai ƙara fiye da haka ba. Akwai matakinsa, akwai limit ɗinsa. Shi kuma ɗayan har ransa ma ya bayar. Wannan shine aboki. Abokinka ya baka ransa shine aboki. Shine mai tambaya tambaya yake, yanzu abokanka nawa? Wani ce ko ɗaya. Yanzu abokin da zai ba da ransa dan kai akwai shi a yanzu? Sai an tona za a iya samu, amma sai an bincika. To haka a samu makwabci wanda zai iya ya yarda shi gidansa a masa rusau, ya barayi su zo gidansa, kai na kai tsira. Wannan shine ni'mal aljar. Yasa aka ce lalle a kula da makwabci. Hasan ce yake cewa Jibril malaka bai kuce ba yana wasici da makwabci har sai ɗauka cewa annahu sayuwarithu, wato malaka zai sa wato makwabci ya gaji mutumin da ya mutu. To da muhimmancin makwabci. Yanzu ku kullum Allah Allah muke samu kuɗi in sai fili na gina gida, ba na tunanin soya makwabta nan. In na zo na zauna, Allah Allah ke na tare, in na tare kuma sai kaka. Ina miya mai kanshi, suna jin kanshi, ina ba su. Na san cewa wallahi la yu'min, ba shi da imani wanda ya ci abinci ya koshi, makwabcinsa ya kwana da yunwa, ba shi da imani. Kuma ba shi da imani mutumin da makwabcinsa bai aminta ba game da sharrinsa, bai aminta ba game da bakinsa da mu'amalarsa. Daga ya gani sai zuciyarsa ta buga das, makwabcin ya dawo mai sharrin nan, mai bala'in nan, mai zage-zagen nan, mara haƙurin nan. Kamata a ganka a ga ɗan aljanna ya zo, a ganka a ga mutumin arziki ya zo, a ganka so ake a ganka, amma a ganka Allah Allah ke ka fita daga gida ba a zo ka dawo kai da gidanka. To mutum ya gyara halinsa. Allah ya gyara mana halayen. Saboda haka waqina azaban nar, Allah kai mana da kyashe mu azaba ta wuta. Wada'a, sai bawan Allah nan ya addu'a, fa shafahu Allahu azza wa jalla. Mu'jizan ma ya asal sai ce kai faɗi wannan addu'a, ya faɗa, fa shafahu Allahu azza wa jalla, sai Allah ya warkar da shi da bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu irin wannan dacewa. Wannan hadisi da mu karanta hadisi ne ingantacce insha Allah, ba shi da matsala, wanda malam ya faɗi wanda suka rawaito shi, kuma hadisi ne wanda ya zo ta hanyoyi da dama. Ɗaya hadisin da ya zo a cikin Sahih Bukhari mun karanta a cikin Adabul Mufrad, shine kace Allahumma ahini in kanat al-hayatu khairan li. Akwai lokacin da mutum zai kai ya gaji da rayuwar duniya, ya gaji da mutane, wani ya gaji da iyalansa, matansa huɗu sun ishe shi, ya gaji da su kamar ya sike su, amma yana tsoron Allah bai sike su. Matarsa ɗaya ta ishe shi kamar a raba gida biyu, in ji wani ya ce shi matan ma za ku raba min gida biyu, a bashi rabin ta, kuma ya daidai. Ƴaƴan sun ishe shi, baya son unguwar, baya son rayuwar, zai ji kamar ya mutu, in ma talauci, in ma rashin lafiya. To kada ka roƙo kanka sharri da bala'i da musiba, ka wannan addu'a, Allahumma ahyini in kanat alhayatu khairan, ya Allah ka rayar da ni in rayuwa ta bi alkhairi gare ni, wa amitni kuma ka matar da ni in kanat alwafatu khairan, dai kasance mutuwa ta fi mu alkhairi, ina mutuwa. To akan me zaka zauna a duniya ka bata lokaci? Ta yi saka ma ka ƙara a duniya sai ka rage kanka wannan falalar. Mutum ya yi nesa shekara 500 tsakaninsa da annabi, tar da wannan rayuwa mutum ya mutu za ka gani. Allah ka samu dace. Babi na gaba, babi na 303, shine bab man ta'awwadha min jahdil bala. Babin da yake magana game da mutumin da ya nemi kariya daga wajen Allah, ya nemi tsira daga wajen Allah ya kare shi daga jahdil bala, wato bala'i mai gajiyarwa, shine jahdil bala. Bala'in da za a gan shi ya sauko akan mutum, ya gajiyar da shi, ya lalata shi, ya nakasa shi, dabaru sun kare, wayo ya kare, ba ƙarfin, ba dukiyar, ba mataimakan, ya gaji. To lalle mutum ya roki Allah, Allah ya kyashe shi irin wannan bala'i.
Kuma bala'in ya danganta kala-kala wanda za mu zo mu ambata insha Allah. Jahadul bala ya hada hadda me, kamar da Imam al-Kirmani yake faɗa, ya ce hadal kalima jami'a, kalma ce ta tattaro abubuwa da yawa. Jahadul bala ya ce li'anna al-makruh imma an yulahaza min jihati al-mabda aw min jihati al-mabda. Yace abin ki ana ganin sa, ana iya gane shi ne ta farkon al'amarinka na rayuwa, shine a gan shi ya zama kasance su'ul qada, Allah maka hukunci mara kyau. Mai su'ul qada? Jarinka ka sa shi ya dilme, mutum rumbunsa na abinci ya ƙone, kantinsa na kasuwanci banki ya zo, Allah kiyaye. Irin wannan bala'an kala kala, ko abin hawan mutum an sace, shine su'ul qada. Qada mai qada? Hukuncin Ubangiji to ya kasance mara kyau ne. Aw min jihatil ma'ad, ko kuma ranar gobe kiyama, wa huwa darqi shaqa, shine mutum ya samu mummunan ƙarshe ranar gobe kiyama, ya samu kansa a wuta, to shine darqi shaqa, shine zama mafi kaskancin shaqi, shine a shaqi dan wuta kenan, to mafi kaskancin shaqi yayi, Allah ya kiyashe mu. Aw min jihatil ma'ash, ko kuma ta hanyar rayuwa, wa imma min jihati ghairihi wa huwa shamatatul ada, ko kuma ya kasance mutum ya samu irin wannan ta hanyar abokai. Kana da abokan gaba da yawa, duk inda suka ganka zagi. Ka san akwai wanda yake abokan gabansa 50, masoyansa 50. In ya kuskure ya je unguwar da ba a san sa, to ya shiga uku. In ya fita ya je unguwar da ake san sa 50, to alhamdulillah ya samu ya sarara. To wani kuma masoyan sun fi sirrin jayi makiyansa, wani kuma makiyansa sirrin jayi masoyansa. Wani saboda bala'i ma sai ɗauka shi baya da maki. Wani kana da maki, ai sam kowa san sa yake. Kamar yadda zaka dan bal mawaki ya da makiya, amma saboda yadda ake son sa ana ta ihu, ana cantin menene menene hotonsa a ko'ina, sai ɗauka cewa baya da maki. Wani kuma saboda in talauci da tsiya, ya ce da tsiya tsiya, Allah ya mu da tsiya tsiya ta addabe shi, sai kowa baya son sa. In ya fito da gida, matarsa ma ya kamun kuro shi dai, ɗansa ma hararsa yake, karen gidansa in ya kalle shi sai karen ma ya ke kallon sa, in ya umarce shi baya ke, saboda talaka ne, tsiya ta masa yawa. Allah ya mu da irin wannan. Kada ɗauki lokacin ku da wannan bayanin, labarin bashi da daɗi. Allah ya mu da rashi. Aw min jihati nafsihi, ko ya kasance irin wannan wato jihadul bala din a cikin karan kansa yake. Na'udhu billahi min dhalik. Shi akwai mutumin da yake da ninkufurci, baka taɓa burge shi ba, baka taɓa bashi ya gode ba, komai kai baka daidai ba. Akwai wani komai sai ya comment, komai sai ya comment, ba daidai ba. Shi karan kansa in kalli kansa a madubi sai ya gyara, sai ji kamar ya matsar da idansa ya kawo hancin nan, ba masa daidai ba. To wannan ba wanda zai burge shi. Wannan shan bala'i ne Allah yake jarraba mutum da shi. To lallai mutum ya nemi Allah ya kiyaye shi daga su'il qada, mummunan hukunci na Ubangiji. Allah ya kiyashe mu. Hadisi mai lamba 729, 729, Mal Bukhari ke cewa haddathana Umar ibn Hafs, shine ibn Ghiyath ibn Talq al-Kufi, mutumin Kufa, thiqa rubbama wahim, thiqatun rubbama wahim. A fada rubbama tayu, maybe, perhaps zai wahami, ba ko da yaushe ba, amma yana wahami, amma thiqa ne. To shi darajarsa bata kai wanda aka ce masa thiqatun thabt ba, thiqatun thiqa, thiqatun Hafiz, bai kai wannan matsayin ba. Thiqatun rubbama wahim, sai dai ya wuce saduq. Allah ya ɗauke sa a shiga ta 222, Imam Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Abu Dawud sarwato masa. Qala haddathana abi, nan akwai ruwayar da daga babansa, shine suka ce riwayatul asaghir an al-akabir, riwayar kanana zuwa manya, ko riwayatul ibn an abihi. Yace haddathana abi, ya ce mahaifina gaya mu. Waye mahaifinsa? Shine Hafs bin Ghiyath ibn Talq ibn Muawiya an-Nakhai al-Kufi, Abu Umar al-Qadi, al-Qali ne, thiqa ne babansa, faqihi mai ilimin fiqihu. Sai ta ghaira hifdhuhu qalilan, haddasa ta dan canza kadan fil akhirah, ƙarshen rayuwarsa. Wannan baban Allah hujja ne, ashabu kutubus sunna sarwaito masa. Qala haddathana al-A'mash, al-A'mash shine Sulaiman ibn Mihran al-Asadi al-Kahili, mutumin Kufa, thiqa ne, Hafiz, ya san qira'at.
Daga cikin malaman da suka hada ilimin hadisi da kuma ilimin qira'at ba a cika samu ba. Mafi yawa malaman da suke da ilimin qira'at, mafi yawa wajen malaman hadisi du'afa ne, raunana ne. Haka Allah yake abin sa. Zalika fadlullahi yuti man yasha. Sai dai wannan bawan Allah yana yin tadlisi, amma ware mai ware, wato mai gudun duniya na ƙarshe. Akwai mutum wato aka ce masa mutawadhi, mai kankan da kai, baya fariya, baya san in ya zo waje baya so a gane ya zo, baya zama na fankan fankan, baya sa kaya. Shi mai kaskantar da kai na ƙarshe shine wanda abin da yake mubahi ne ma baye, abu ne mubah ba haram ba, an halatta masa, shi ba zai ba dan kada ja hankali. Kamar me? Kamar fita ba hula, mubahi ne ba haram ba. Sa ƙananan kaya cikin hanya baya yi, duk ba haram ba ne, mubah ne ya halatta. Amma shi duk abin da wani zai kalle shi ka da ma malam bai ba, zai zo wuce na ɗaya ka ya kyauta, yayi training ya ƙara lafiya, na biyu, na uku, na biyar, idan na goma zai ce da ma wani bai ba, shi ba zai ba. Kaga shekara 50 60 ka je ka aure yarinya shekara 14 15, haram ne ba haram ba ne? Wani ce zai ce maka ma ai sunna ce, to aje sunnar, amma ba sunna ba ce, to aje sunnar. To amma muddin wanda ya ce ka wannan fa ya haife ta ba, to ba zai ba. In dai zaka ce aibu ne ba zai ba, ko da Allah ya halatta. To shine ware wannan kuma ba cika samun su ba. Allah ka samu dace. Qala haddathani Mujahid, ya ce Mujahid ne ya ga masa, shine Ibn Jabr Abul Hajjaj Al-Makhzumi Al-Makki, mutum Makka, wato wannan imam ne a ilimin tafsiri, thiqa ne yarjajje da kuma shauran ilimai. Shi kuma daga Abdullah bin Amr bin al-As. Abdullah bin Amr bin al-As shine sahabin da ya shahara da rubuta sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba wani copyright ko rubutacciyar sunna hadisi da aka rubuta a zamanin Islam tabbatacciya mai yawa irin tasa. Ya kasance ya ce wace kuntu na kasance ina rubuta duk abin da jira zamanin sallam in kuma ya sai rubuta. Sai Quraysh suka ce, ah, ya kake rubuta duk abin da kake daga wajen Annabi sallam, bacin yana iya magana cikin fushi, yana iya magana cikin farin ciki. Wato akwai dan adamtaka tare da shi. Annabi sallam dan adam ne, amma kuma annaban Allah ne ko manzo ne. To sai in zai iya wani abu na dan adamtaka wanda za a ce yayi magana cikin fushi ko yayi magana cikin farin ciki. Ka daina rubuta. Ya kasa haƙuri, ya ce ya Rasulullah, ka ji abin da Quraysh suka faɗa? Yace wallazi nafsi bi yadi, na rantsi da wanda raina ke hannunsa, ma kharaja min fi hadha illa haqqan wa illa haqq, ba abin da fito da baki na wannan sai gaskiya. Yace uktub, ka rubuta. Isa sallam ya ba da dama a rubuta hadisansa tun zamaninsa. Kuma akwai inda yake cewa la taktubu anni ghayra alquran, kar ku rubuta wani abu daga gare ni in ba Qur'ani ba. Wa man kataba anni ghayra alquran falyamhu, duk wanda ya wani abu ba Qur'ani bai goge. Sallam ya faɗi wani ne specifically akan wasu abubuwa daban, akan wasu mutane daban, mutanen da ba sa iya gane bambancin ayar Qur'ani da hadisi. Kamar ce maka alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Akwai su ba sa iya bambance Qur'ani, ba sa iya bambance mai sunna. Sallam sai ke so a kula da alqur'ani, a riƙe Qur'ani, a fahimce shi, a fahimci style ɗin Qur'ani, yadda in ka ji Qur'ani ka san daban kuma sunna daban. To dan kai wannan matsayin, to sai a ce a rubuta sunna ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba, akwai Shubruma da ya zo a Hajjatul Wada, ya ji wa'azin sallam, ya ce ya Rasulullah, na kasa haddace wannan bayanin naka. Ya ce uktubu li Shubruma, ya ce ku rubuta Shubruma. Ya ba da dama a rubuta shi. Sai na Ali tare da shi akwai ta sahaif, sahifa, takardu tare da shi, wanda yake wannan abin da wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke magana akan wato hakki da kuma qisas da diya da za a bayar, hadisai Annabi sallallahu ya faɗa, sannan Ali ya rubuta, da sahaif na Jundub, duk an rubuta a zamanin Annabi sallallahu. To irin wannan shi bawan Allah nan shine Abdullah bin Amr al-As, ya kasance na an ce babbanci tsakaninsa da Amr din shine Abdullahi babansa Amr, tsakaninsa shekara 10. Malamai suka ta bayani ya aka yi haka. To jikinsa ne, ina jin jikinsa ne mai irin gaba-gaba ɗan katon jikin nan, nan da na fuffuf ya girma shekara 10 tara aka masa aure.
Shekara 10 ya haihu. Za a iya samu. 1980 nawa ne, 86 ko 87 nake jin wata yarinya shekara 9 ta haihu, ɗan Brazil, ta haifi 'ya'ya tara, aka ta surutu aka. Amma in ka ganta katuwa ce, ai ba yarinya ba ce, ta cika, ta yi fum. To haka Allah ya to shi ma haka ne bawan Allah. Kala ya ce yaqulu rajul, sai mutum ya ce Allahumma inni a'udhuka min jahdil bala. Ya Allah, ina roƙonka ka kiyashe ni daga jahdil bala. Shine bala'i mai nukusarwa, bala'i wanda zai zaunar da mutum ya kasa motsi, ya kasa haraka, ba bayani, ba magana, ba abin da zai shigo sai abin da zai fita. Duk wani alheri, duk wani arziki, duk wata lafiya ba ta shigo ba, duk wani farin ciki ba zai zo ba. To shine jahadul bala. Mutum yayi ƙarfin sa zalika falyaqul. To dan mutum ya faɗi wannan, to ya ƙara ya ce illa bala'an fihi ala. Saboda lafazin bala'i shine al-ibtila. Me al-ibtila? Test. Allah examine ɗinka, Allah ya gwada ka, gwaji daga Allah. Shi ko gwaji gida biyu ne, imma khairan imma sharran. To idan mutum ya wannan addu'ar, ya ce falyaqul, in ka ce Allahumma inni a'udhuka min jahdil bala, ya ce illa bala'an fihi ala, sai bala'i jarrabawa da gare ka ya Allah, wace a cikin ta akwai ɗaukaka. Wato akwai wani abin da Ubangiji zai maka, ba zai baka ba sai ya jarrabe ka, ka rasa komai, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, sai kuma ya ɗaga ka in kai haƙuri. Ɗan ƙaramin misali kamar Annabi Yusuf alaihi salam. Annabi Yusuf Allah ya jarrabe shi da kyau, shine jarraba ta farko. Jarraba ta biyu, baban sai fasansa akan 'ya'yansa. Jarraba ta uku, yayyansa suka gane cewa fa wannan zai hana su alheri a wajen baban. Jarraba ta huɗu, suka wasu kashe shi, Allah ya cece shi. Wani ba shawara a jefa shi a can ga yabatul jub. Jarabawa ta biyar, aka cece shi, aka kai shi gidan wani minista. Gari ya fara kyau, abubuwa sun fara tafiya daidai, ga kaya ga abinci ya fi gidansu, sai kuma matan mai gidan take son sa. Bala'i kenan. In bai haɗa kai da ita ba, a kore shi ko a kashe shi. Yana cikin wannan jaraba ta shida ta neme shi, laula an ra'a burhana rabbi walaqad hammat bihi wa hamma biha. Kallo usulubin Qur'ani, ta nufe shi da abin, shi ma ya nufe ta da wannan al'amari. Laula an ra'a burhana rabbi, da ba dan ya ga girman ubangijinsa ba, da ikon Ubangiji da imani da yake ransa, sai Allah kare shi da wannan. Jaraba ta bakwai, aka zo aka tabbatar cewa shine mai gaskiya. Jaraba ta takwas, suka rasa da za a yi a hukunta matar minista, bai dace ba, a sashi a kurkuku. Jaraba ta tara, wa dakhala ma'ahu sijna fatayan, mutane suka shiga da shi kurkuku tare, suka tambaye shi, sun ga muna mun ganin ka, inna naraka minal muhsinin. Sai ɗayan mu yana ganin akwai wato khubz a kansa, biredi, ta'kulu at-tayru min, tsuntsaye suna ci. Jaraba ta goma, da ya ba su amsa, bacin ya musu da ya musu wa'azi, sai ya ce da ɗayan ga wanda yake zato cewa zai tsira, ya ce uzkurni inda rabbik. Jaraba ta 11, fa ansahu, sai Allah ya mantar da shi. Wa labitha fi sijni bid'a sinin, ya zauna a cikin kurkuku shekara da shekaru, ba wata ba, ba kwanaki ba, sai take bid'a sinin. Jarabawa ta 13, qala al-maliku inni ara sab'a baqaratin siman, mafarkin da sarki yayi. Jaraba ta 14, da aka zo aka tambaye shi ya ba da labarin amsar mafarkin, bai fito ba, bai faɗi buƙatarsa ba, har sai da ya ce irji fasalu ma balun niswatin lati qatta'na aydiyahunna inna rabbi bikaydihinna alim. Jaraba ta 15, da aka fito da shi aka neme shi me yake buƙata, sai faɗi ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim, mai kiyayewa ne kuma masani ne. Kalli ba dukiya bata zo ba, arziki bai zo, sai da ya shiga wannan bala'i kala kala. To muku mutum daga ya daga hannu Allah bai amsa ba, Sai ce zai fushi. Baya Allah fushi. Shi da Allah ya ga dama ya halicce mu, ya ga dama biyu da mu ta hanya iyaye. Duk duniya iyayenmu mun fi son su, sun fi kowa alheri akan iyayen kowa. Iyayenka sun fi alheri akan kowa, iyayen sun fi alheri akan iyayen kowa, ko ba haka ba? Kowa iyayen nasa yafi, Allah ba musu. Kuma iyayenmu musulmi daga cikin al'umma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, free of charge, a kyauta. Allah ba a masa dole. To mutum ya yi haƙuri, ba za ka yanke ƙauna ba ka samu abin da kake so a duniya sai ka ga ranka ya fita. Sai ce to nan duniya ban samu ba, aljanna insha Allah. Amma kai ta nema, kai ta nema, kai ta addu'a. Kai in hular Tinubu kake buƙata, ka roƙa Allah zai baka. A yan kaba, dan yan kaba, in Allah ga dama dan yan kaba zai zama shugaban ƙasa, zai zama. Shi da abin da kake gani kamar ba zai yiwu ko? To in Allah ga dama zai. Ko ka zama Dangote. Wani ce shi ba ɗan yake so, baban yake so. Shi bai san ɗan ya fi baban kuɗi ba. Allah shi da su. Wannan hadisin kenan, hadisi mai lamba 729. Sai hadisi na gaba shine na ƙarshe a wannan babi, hadisi mai lamba 730. Qala haddathana Muhammad bin Salam. Wannan sunan Salam ne ba Salam ba, babu shadda akai, shine Salam. Haka Hafiz ibn Hajar ya dabt din suna game da wannan suna. Shine Muhammad bin Salam al-Faraj as-Sulami maulahum al-Bikandi Abu Ja'far, thiqa ne thabt, thiqa ne thabtun malam Imam Bukhari. Allah ɗauki ransa shekara ta 227. Qala haddathana Sufyan ibn Uyayna, shine Abu Muhammad al-Kufi, thiqa, hafiz, faqih, imam, hujja. Sai da ya kasance yana tadlisi akan thiqat, yana tadlisi amma akan thiqat. Mai tadlisi shine abu ai baddabami ko a masa rufa rufa, to babu kyau, babu kyau. Shine misalin nake bayarwa, kan mutum ya samu naira 1000 nan ya tsoma ta a cikin bula, yana tsoma ta a cikin bula sannan ya zare ya sa ta a cikin ruwa ta dan fito, sai ta dan bulu kaɗan, sai zo ya samu, kada ka gwada, in ka gwada ba ruwana, ka samu rafa ta 1000 ka cusa ta a ciki. Idan mutum zai fara ƙirga ta wajen kuɗin, ka ce a fara ta ɗaya ɓangaren dan kada ya gani. A wannan tadlisi kenan. Abu ne mai laifi ko ba daidai ba, ka lulluɓe shi. To sai kasance malami na yana da laifi a wajen ɗaliban ilimi, kuma na so na ba da hadisin shi kaɗai gare ni. Sunansa kamar a ce sunansa Abubakar, ba mu ba da sunan Abubakar, da ba na so na bayar Abubakar. To sunan Malam Abubakar an san shi babban malami ne, ko ba a san shi da aibi ba. Amma malami na Garba an san shi yana matsala. To dan ce haddasa ne Garba, ai Garba musan malamin nan ne, malamin nan ba mu karbawa. Dan ce to haddasa ne Abubakar, sai a ɗauka sabon malami ne na daba. To wannan tadlisi babu kyau. To shi Ibn Uyayna yana yi ne akan thiqat. In ka bincika din ba ka same su da rauni ba, ba ka same su da aibi ba. Shi yasa malamai suke karɓar tadlisin sa. An Sumai, wannan bawan Allah Sumai shine Maula Abi Bakar ibn Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham, thiqa ne darajajje. An Abi Salih, daga Abi Salih shine Zakwan As-Samman Az-Zayyat, ya kasance yana kawo shi za ka ce masa As-Samman, As-Samman min as-simn, akwai As-Samman shine mai, yana kawo mai na irin man gyada ko man ja haka zuwa ƙasar Kufa. Wannan bawan Allah thiqa ne. Hafiz ibn Hajar sai shi a cikin masu tadlis, to amma dai tadlisin sa mai sauƙi ne. An Abi Hurairah, daga Abi Hurairah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallama kana yata'awwadu min jahdil bala. To ya kace yana roƙon Allah ya kiyashe shi daga jahdil bala. Ɗaya hadisin makaranta ɗazu mawqufi ne ala sahabi Abdullah bin Abdul As sallam, kullun yana addu'a Allah ya kiyashe daga jahdil bala, ba ka wannan istithna'i. Sai ce wa daraki shaqa, ad-darak shine can ƙasa, kaman last plat, plat na ƙasa. Bisa Allah ce innal munafiqina fi darki al-asfali, ad-darak shine ƙasan ƙasa can. To ash-shaqa shaqi, ko da yanzu ne mutum na fitina aka ce ga wani shaqi ne, kaga san an gama da shi. To lafazin shaqi dan wuta yadda zuwa cikin hadisi, shaqiyun au sa'idun. Sa'idun mai nema, mai samun farin ciki, mai samun abin da yake so, dan aljanna, wanda kuma shaqi ne dan wuta. To darki shaqa mutum ya kai wulakanci ƙarshe, rashin mutunci ƙarshe, ba shi da kima, baya daraja, wuta. Sannan asallam yana kun Allah ya wa shimatatul a'da, zan ce kana da abokan gaba kala kala.
Kullun zagi, kullun cin mutunci, kullun aibantawa, ƙarya yau daban, ƙarya gobe daban, ƙarya ta wuce daban, kala kala ƙarya a kanka. To wannan suna hana mutum motsi, sai su hana mutum fita da gida, musamman a ce a layin da kuke ciki, layin unguwarku, nan abokan gaban gaske. Ya daga hijira fi sabilillahi, ko kuma a rumfar kasuwarka kawai dan Allah baka fatahi, mutane sun zo sai su huce shago biyar sai su birki a wajenka. Kai ba kai kace su birki ba, ba tuta kasa ba, ba tsaya kai ka jawo su ba, Allah ne yake kawo su. Sai kawai a tsane ka, a ce mutumin ne me yake ne, kaza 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 kaza. To lallai shimatul ada bala'i ce. Mun ka duba na ga a makarantu irin primary na ana samu ka yaro yana ƙoƙari, sai yara a tare shi a ce kul ka sake na ɗaya, ko sai masa shigin duka saboda yana na ɗaya. A kul ka sake daga hannu aji a ce kai ne mai ƙoƙari mu da kikai, sai hana yaro motsi. Ko yaron su sashi a gaba, in yi note sai sun bashi note din, sai ya musu note a gida, ko ya musu homework a gida. Duk an samu irin wannan shamatatul ada, abokan gama su dinga zagin ka. Ai mata me take mu na kaddara, suka ce kishiya. Kamar sai za ta zama mai kyakkyawar kaddara ce kishiyar. Akwai kishiyar da za ta zama hanya shiga aljannar ki da hanyar shiga aljannar mijinki da 'ya'yanki. Kuma tabbas akwai wata za ta zama hanyar shiga wuta. Amma da yake mu ba ma son kishiya, matan ba son kishiya, sai su ce mu na kaddara. Fasar rawaito wannan hadisi ya kyau mutum dinga wannan addu'ar: Allahumma inni a'udhuka min jahdil bala wa daraki shaqa sul qada wa shimatil ada. Da safe sau uku ko sau ɗaya, da yamma ma sau ɗaya, mutum ya dinga yi ko da yaushe a cikin sallah. Mutum zaka ga rayuwarka yes, wallahi sai ta yi baka san ma kana yi ba. Ka san babban bala'i a yi Allah ya nuna maka ana yi, amma Allah sai Allah mantar da kai, ya makantar da kai baka ganin su, ya kurmantar da kai baka jin me suke faɗa. Waja'alna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Sai ta yi a shirme yadda ake ma a sallah. Man yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikr. Haka wani sai kafa maka idanu haka, irin masu idanun nan. Mu ne ƙasa baƙaƙe Afirka ba mu da wani idanu. Wani idanunsa dara dara mana, in ya sa maka ido sai ga mutum ya taɗe ko ya kife ya faɗi. Laraba suna da irinsa. Shine idan ya kalli raƙumi kyakkyawa, ya samu kyakkyawan kiwo, ko yadda ake wa shanu, kawai kallon da zai masa da munin zuciya da ma sannan ya faɗi ya mutu ya halaka, ba na son sa. Shikenan sai Allah tabbatar. Yasa an sanar ke cewa me yasa ɗayan ku zai kashe ɗan uwansa? In ka ga ba jikin ɗan uwanka ya burge ka, ce masha Allah tabarakallah. Wani in aka haifa ɗanka, ka haifa ɗa yana da ɗan gashi mai kyau, ka dinga shafa ka ce masha Allah tabarakallah. Daga wani ya zo ce ka wannan gashin Laraba, ce kul, ka ce masha Allah tabarakallah, hana shi. Yasa wani su suke ɓoye ƴaƴansu, ba sa bari a gani, ba a fita da shi waje. Sai ga yaro gashinsa hakun ne, kai shekara 2 gashi ya koma a yaya, ya zama idanu ya hau kansa, dan jajawar da shi. Malam shekara 2 ya yi fara duhu, duk idanu da surutun mutane. Wata dama haka kawai za ta zo ka ɗan nan ɗan ja da shi a cilla ya sama, haka kawai yaro baya kuka, ya ta sanya ya sha kuka. Wata mata haka take, ya ta ji daɗi a ranta. Taib, babi na gaba shine babi na 304, babu man haka kalamin rajul inda al'itab. Babu man haka kalamin rajul inda al'itab. Sati mai zuwa ko hadisi mai tsawo. Taib, zan rufe karatuna da ɗan nasiha. Hakika dan adam mai wayo ne. Idan ka duba animal kingdom, dabbobi da halittar da Allah ya yi, ba wani mai wayo kamar ɗan adam. Kuma Allah ya sanya su ne don su zama masu mana hidima ga baki ɗaya. To wani sa'in waye ɗan adam da hikimarsa sai jefa kansa cikin bala'i da musiba. Da ƙoƙarin ya samu, ƙoƙarin ya wawure, ƙoƙarin ya fi wani, ya jefa kansa cikin jarrabawa da bala'i da sharri da rashin kwanciyar hankali. To ba abin da zai tsayar da bawa musulmi sai irin wannan addu'o'in na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya kasance kullum hannunsa a sama, ya rab, ya rab, ya Allah. Kar kai wa Allah ruwa, kar kai wa Allah girman kai. Tunda dai ba waje na ka zo ba, ba wajensa ka zo ba, Allah kake roƙo, wallahi Allah zai baka. Walau ba da hin, ko da ba yanzu ba. Kala Annabi Yusuf alaihi salam, shekarar sana, shekaru shekaru tun yana yaro ake masa hasada.
Cikin ƴan uwansa, imagine mutum shi kadai a cikin ƴan uwa 11. Ta ya fito ne dungure kansa, wani aske ƙeyarsa, wani jakunansa, baka ji, me yasa kai kyau? To ba shi wa kansa kyau ba. Me yasa ka bi mai kyau? Ba shi wa kansa kyau. Duk inda ya sa Allah jarrabe shi. To addu'a ita ce maganin wannan. Kana so ka samu farin ciki a rayuwa, ka samu ikon bauta, wallahi wannan bala'in jihadul bala'in, bala'i mai dan kufar, wallahi sallah baka iya ba. Ba za ka iya halatto da girman Ubangiji a cikin sallah ba, kai sallah ma da Allah zai karɓa ba ka iya ba.